Production. DJ Khaled.
Mun yi kama da kai.
Mun yi kama da ke ne. Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafi, so ki mini alfarma.
Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafe, zo kai mini alfarma. Eh, zuciya mai tarin buƙatu, san kashi za ta kare sosai.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sailuba, kashi na 13, na marubuciya Afrabai. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Da yammacin ranar ko da Sailuba ta dawo daga madafa, sai ta tarar har an yi mata gyaran rufin nata. Ladi na murna sosai ta ce da ita, "Gaskiya uwar ɗaki na Yarima Turaki na yin ki sosai. Tab, ai ban taɓa gani ya yi wa wani irin wannan alfarmar ba ko kaɗan. Hatta Gimbiya Magajiya ban taɓa gani ya kyautatawa haka ba." Sailuba ta ɗan yi shiru don ita kanta tana mamakin halayensa a kanta yanzu. Mutumin da ba ta gaban shi, baya da lokacinta, yana ƙyamar asalinta, shi ne yake ƙoƙarin taimaka mata. Ladi ce ta katse mata tunaninta da cewa, "Ranki ya daɗe, ya dai kamata ki je ki masa godiya." Sailuba ta kalle ta, tabbas ta yi gaskiya, ya kamata ta je ta nuna masa farin cikinta, ta nuna mata kuma ta nuna masa godiya. Da daddare ta shirya don zuwa sashen Ladi ta kalle ta ta ce, "Haba ranki ya daɗe, haka za ki je wajen Yarima?" Sailuba ta ce, "Eh mana Ladi, ni sauri ma nake don na fara jin bacci." Ladi ta ce, "Gaskiya ba haka za ki tafi ba." Ladi sosai take jin gulmar bayi na cewa Gimbiya Sailuba ba ta da galihu a cikin masarautar, don ko sau ɗaya Yarima bai taɓa kula ta ba, zaman kwaɗayi kawai take yi. Maganar na yi wa Ladi ciwo sosai kuma tana matuƙar tausayin uwar ɗakin nata. Don haka ta saka a ranta tun da har Yariman da kansa ya fara sauraron su, to dole ne ta yi ƙoƙarin ganin ta ƙulla alaƙa tsakaninsu don ta fitar da uwar ɗakin nata kunya. Wasu kaya cikin wanda Gimbiya Uwani ta taɓa ta ɗauko ta bata ta ɗauko mata doguwar riga ce mai kyan gaske. Ba wata mai hayaniya ba ce, amma kalar ta zai amshi jikin Sailuba sosai. Ladi ta miƙa mata, "Ki saka wannan uwar ɗakina." Sailuba ta amsa ba ta yi gardama ba ta saka. Ladi ta fito mata da wani mayafi ta amsa ta rufe gashin kanta. Turarruka Ladi ta kwaso, Sailuba ta buɗe baki tana kallonta, "Har da kuma turare da daddaren nan Ladi?" Ladi ta ce, "Ƙwarai kuwa, kowa ya san Yarima da son ƙamshinsa." Sailuba ta jinjina kai kawai don ita ba ta ga wani amfanin son burge shi ba. Lokacin da suka fito babu kowa a wajen kasancewar 9 na dare ne, ko ina ya yi duhu. Ladi ce a gaba ɗauke da fitila tana haskawa Sailuba gabanta. Hakanan Sailuba take jin faɗuwar gaba, amma duk da haka ta daure, ko ba komai Yarima na yi mata taimakon da ya cancanci ta gode masa. Suna kawowa ƙofar ɗakin Barde suka tara a zaune, ya miƙe da sauri yana faɗin, "Barka da isowa Gimbiya Sailuba." Sailuba ta amsa masa da yawa. Ladi ta ce, "Yawa Barde, Yarima yana ciki kuwa? Mun zo ne Gimbiya ta masa godiya." Barde zai yi magana kenan suka ji fitowar mutane daga cikin sashen. Zinatu ce tare da Turaki da ta ƙanƙame masa hannu tana zuba shagwaɓar yaudara. Sosai gaban Sailuba ya faɗa take kuma ta ji wani irin abu ya tsaya mata a wuya. Turaki ya bi ta da kallo yana mamakin ganinta a wannan lokacin sosai. Wani irin kurjini ta yi masa har bai san lokacin da ya tsare ta da kallo ba. Zinatu kanta sai da gabanta ya faɗi ganin Sailuba a ƙofar sashen Yarima da wannan daren. To me ta zo yi? Shi ya gayyace ta? Tambayoyi barkatai a cikin zuciyarta. Sake kankame masa hannu ta yi a cikin nata. Shi kuma Yarima ya ƙoƙarin saɓule hannunsa ta kalle shi da sauri. "Haba Yarima, yanzu fa ka fasa yi min rakiyar kenan?"
Da mamaki ya kalle ta ya ce, a yaushe ne miki alƙawarin rakiya? Zinatu ta ji wata irin 'yar kunya ta lulluɓe ta, na haka ta ce to sai da safe. Ta juya ta yi tafiyar ta cike da kishi. Barde ne ya ce da Yarima in yallaɓai ga Gimbiya Sailuba ta zo yi maka godiya. Turaki ya sake kallon ta ta wani dokar da kai ya ce, to shigo ciki, ya juya ya shige ciki. Sailuba kamar kada ta shiga take ji, ta rasa dalilin haushin da take ji. Ladi ce ta ce da ita ki shiga daga ciki ranki ya daɗe. A saman kilisarsa ta iske shi. A sanyaye ta samu waje ta zauna a gaban shi. Turaki da ke binta da kallo ya ji shi a wani irin nishaɗi. Kallon fuskar ta yake yi wanda ya lura babu annuri a tattare da ita ba kamar kullum ba. Shiru ta yi ta rasa abin da za ta ce. Yarima ya gyaran murya ya ce ina jin ki. Sailuba ta ce dama na zo ne na yi maka godiya akan gyaran da suka saka aka yi min a sashena. Turaki na sauraron muryar ta mai daɗi ya ji daɗi sosai a cikin zuciyarsa ya ce babu damuwa amma ina tukwici na yake ko haka nan kika zo yi min godiya ba ki riƙo komai ba. Haka nan ya samu kansa da zolayarta. Sailuba ta yi wiki-wiki da ido haka ne fa ya kamata ta ɗan shirya masa wani abu yana matsayinsa na Yarima. Kamar mai shirin rusa kuka ta ce ka yi haƙuri na manta ne sai dai wani lokacin. Yarima ya bi hannayenta da kallo sannan ya ɗaura fuska ya ce ni kuma a yanzu nake so ki bani. Sailuba ta ce ni kuma me ke gare ni da zan iya baka yanzu? Sailuba ta ce ni kam me ke gare ni da zan iya baka yanzu? Turaki ya samu kansa da cewa wannan zoben naki nake so. Da sauri ta kalli hannunta zoben azurfar da ke jikin babban ɗan yatsanta. Babanta ne ya siya mata kwanakin baya tsarabar kasuwa. Ya yi mata yawa shi ne ma ta saka shi a babban yatsa. Ta kalle shi ta ce wannan zoben kake so? Ba shi da wani tsada fa. Yadda ta ɗan waro ido ya sa shi murmusawa a fakaice ya ce shi nake so. Sailuba ta ciro shi ta miƙe a sanyaye ta zo dab da kilisarsa ta miƙa mishi. Turaki ya sa hannu zai amsa, hannunsu ya gogi na juna ya ji wani iri a jikinsa ita ma haka. Da haka ta yi saurin ɗauke nata hannunta Turaki ya bi zoben da kallo. Tabbas wannan mai arha ne, mai ƙaramin kuɗi ne sosai. Amma duk da haka sai ya samu kansa da son ya saka, ya damƙe shi a cikin hannun shi. Sailuba ta ce ni zan koma sai da safe. Yarima ya ɗago yana sake kallon shigar da ta yi sosai ta amshe ta. Ya ce to mu kwana lafiya, ta juya ta fice. Numfashi ya saki yana rintse idonsa shi dai bai taɓa son wata ‘ya mace ba. Asali ma bai san mecece soyayya ba ko yarda ake jin ta. Ya san dai yana kwana da Zinatu saboda nishaɗi kawai. Amma ga shi tun da ya fara ganin wannan yarinyar ko tare yake da Zinatu sai ya tsinci kansa da tunanin ina ma a ce ita ce, wai me ke damunsa ne? Ya sake gyara zamansa dole ne ya san abin yi, dole ne ya zauna ya san matsayin da zai ajiye ta. Ya ɗan ja tsaki lokacin da ya ji kansa na neman ɗaukar zafi saboda tunanin da yake yi. Bayan kwana biyu masarautar gaba ɗaya shirin bikin Yarima Zaidu suke yi. Gimbiya Magajiya ba ƙaramin haushin wannan al'amarin ya bata ba. Wato ya ƙaƙaba wa ɗanta ɗiyar talaka shi ne zai haɗa ɗan kishiyarta da ɗiyar sarki mai ji da mulki. Sosai take baƙin cikin wannan al'amari. A wajen Gimbiya Uwani kuwa sosai take ta shirinta, hatta sashen da matar Zaidu za ta zauna ta saka an gyara shi sosai. Zara'u da Sailuba ne masu taimaka mata wajen shawara. Kamar yau suna tsaye ne tare da Zaidu yana ta faman yi musu barkwanci kamar yadda ya saba. Sosai suke ta dariya abinsu su ma suna ta zolayarsa ango. Kamar daga sama Sailuba na kallon gefen su ta hango Turaki tare da Barde suna tahowa. Wani irin kwarjini ya mata yana sanye cikin kaya na alfarma da suka yi mishi kyau sosai. Gani ta bayi na ta zubewa suna gaishe shi, amma shi ba ta tasu yake ba. Yana wani ɗaga kafaɗa cike da ƙasaita.
Fuskar nan ɗaure kamar kullum. Haɗa ido ta ga suna niyyar yi kasancewar ya zo kusa da su yanzu, ta saurin ɗauke ido da kallon shi. Shi kuwa Turaki tun da ya hango su ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Bai taɓa ganinta tana irin wannan dariya haka ba, sosai ta ƙara kyau a idon shi. Ganin su tare da Zaidu sai ya ɗan ɗaure fuska, bai san dalilin ba kuma na yin haka. Ya gama lura kullum take tare da Zaidu ta fi sakewa. Zaidu ne ya fara tararsa ganin yana neman wuce su babu wani magana. Ya ce, "Yaya Turaki, barka da fitowa." Turaki ya ransa kira ya tsaya tare da juyowa ya ce, "Barkanka dai ango, jiya mai martaba ke sanar da ni ɗaurin aurenka nan da kwana 3 a can ƙasar Zazzau." Zaidu ya murmushi, Zara'u ta ce, "Ina wuni yaya Turaki?" Amsa da lafiya auta. Sai da ta ɗan ware ido saboda mamaki, don ya daɗe bai kira ta da wannan sunan ba. Saluba gaba ɗaya ta rasa me za ta yi saboda take ta ji kunyarsa ta rasa dalili. Da ƙyar ta rago ta kalle shi, carab suka haɗa ido, ta ɗan wayance ta ce, "Ina wuni?" Turaki amsa da lafiya tana ƙoƙarin ɗauke ido daga kallon shi. Ta hango zobenta a ƙaramin ɗan yatsan shi. Sosai ta yi mamaki, sai kuma ta ji wani irin daɗi ya lulluɓe ta. A zatonta Yarima na ƙyamatar ta ne, amma ga shi ya saka zoben da ya fito daga hannunta. Murnar da ta shiga ne ya saka kasa ɓoyuwa, don kuwa tunda ta zo masarautar ba ta taɓa sakin rai irin na lokacin nan ba. Har sai da Zara'u ta ce mata, "Lallai Sailuba, wato duk murnar ganin yaya Turakin ne haka?" Sailuba ta ɗan kalle ta cike da kunya, shi kuma sai binta da kallo yake. Zaidu ya kalle su ya ce, "Mu je kada mu yi yamma tunda Umma na jira ko?" Turaki ya samu kansa da tambayar ina za su je. Zaidu ya ce Umma ce ta aike su can cikin gari su siyo mata atamfofi. Turaki ya jinjina kai ya ce, "To sai kun dawo." Ya juya ya tafiyarsa, Sailuba ta bi shi da kallo tana jin wani abu a cikin zuciyarta. Sun shiga cikin gari sosai sun sha yawon su, Jamilu da Zaidu ne suka kai su wajen wani mutum da yake shigo da atamfofi garin nasu da ƙasashe daban-daban. Sai da suka zaɓi kusan kala 20 kafin suka biya shi kuɗinsa. Zaidu ya ce da shi gobe zai aiko bayi su zo su ɗauka. Suna tafiye Sailuba na sake kallon tsarin na garin Shimla, sosai ya burge ta. Sai kusan ƙarfe 4 na yamma suka dawo cikin masarautar. Washe gari kuwa tana cikin madafa suna gabatar da aikinsu. Wata baiwa ta zo ta sanar da ita cewa wani dogari yana waje yana neman ta. Da mamaki ta fito tana amsa gaisuwarsa, ya ce da ita mai martaba ne ya ce ya zo ya sanar da ita zuwan mahaifinta yana can sashen na sarki, ta je su gaisa. Wani irin murna ta shiga sosai, ba wani ɓata lokaci ta kiran Ladi suka tafi tare. Ba ƙaramin murna Ubale ba ganin ‘yar tasa cikin ƙoshin lafiya ta ƙara gogewa kamar ba Sailubar da ya sani ba. Sailuba na gefe tana kwasar gaisuwa a wajen mai martaba kafin ta kalli mahaifinta ta gaishe da shi, ya amsa a saki. Mai martaba wato Sarki Sulaimani ya miƙe ya ba su waje, Sailuba ta samu damar tambayar mahaifinta sauran 'yan gidan nasu. Ubale ya ce ai kowa na nan lafiya. Dalatu ma ya tafi can ƙasar Kano wani kasuwanci da ya fara. Bintalo kuwa na saka ta a makaranta. Ummanku kuma na gaishe da ki. Sailuba kamar ta yi kuka take ji don ta yi kewar su. Ubale ya ce, "Da fatan ke ma kina lafiya?" Sailuba ta ce, "Lafiya ƙalau nake baba." Ya ji daɗi sosai, daga bisani ya mata sallama. Can fada ya je suka sake gaisawa da mai martaba. Sarki Sulaimani ya ji daɗin zuwan nasa sosai, ya haɗa mishi shatara ta arziki. Ubala da hawayensa sai godiya yake zubawa. Sailuba na sallama da mahaifinta ta fito daga sashen kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Tana tafiya a sanye, Ladi na baya da ita. Sosai idonta ya kawo ƙwalla. Yarima da ya fito daga sashen magaji ya hango ta da kallo ya bi ta, a lokaci ɗaya ya hango ƙwalla a kasan kumatunta, gabansa ya ji ya faɗi. Me aka yi mata? Samun kansa yadda tsayawa a gabansu, Sailuba ta ɗago da sauri ganin mutum a gabanta suna haɗa ido, ta yi saurin goge hawayenta. Ya kalli Ladi ya ce, "Fatan dai lafiya."
Ladi ta yi saurin cewa lafiya ƙalau ranka shi daɗe. Sailuba ta kalle shi ta ga ya tsare ta da ido, ta san kuma ya ga hawayenta. Ta ɗan gyara tsayuwarta, ina wuni, ji ta ya ce me ya same ki kuka? Sailuba ta ce ba kuka nake ba. Ya ce to me kike? Sailuba ta shiru ta kasa ba shi amsa. Bai sake ce mata komai ba ya wuce abinsa don ya tsani gardama sosai. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.